Amma duk talaucin da kake ciki, idan matanka tana kwantar maka da hankali, i haƙuri ka zauna da ita. Ko da tana yin wani abu ba daidai ba, i haƙuri ka bar wannan, ka barta. Wannan ɗan adam ne, baya cika 10, tara ne ɗan adam. Don haka ku mata, ku kyautata ma mazajenku. Idan kina auren miji, ki dinga nuna mishi mawadda, soyayya, wa rahama, ki dinga jin tausayin shi. In ya dawo, you are welcome. Kina jin shi ko da ƙawaye, akwai ƙawaye yan fafa wanda za su zo su zauna, in ta tashi su ce, sai kaga sun yi dariya, su ce ba mu hannu. Wato sabuwan aure kenan, wata san halin maza ba. Sai a tafa haka. In an tafa, wato in an tafa haka nan, sai su yi haka. Ita ta tashi da gudu ta je tarban mai gidanta ne fa, su suna nan a gidan su huɗu, ka gane? Sai su yi haka da bakin su. Wato wai wannan da ta tashi da gudu, wato da bakinsu da suka yi hakan nan, wai sabon shiga ne akan maza. Sai su yi haka da baki, an yi gulma, sai a yi haka kuma sai a tafa a yi he. In ta dawo sai ga ɗaya kuma sai ta ce, "Amma kina son mijinkin nan." Sai ɗaya ta ce mu cunna mata bakin ciki, tunda ta wato kin sa su abinda ba sa yi, sun ga abinda ba sa yi, to za su rama ta wani wuri. Shaidan sai ya koya musu, bari su sa miki bakin ciki. Wallahi in sun ga dama ma, su ɗin su za su ba ma wata satan amsa ta so mijinki don su samu su yi divide and rule. Ko Fir'auna sai ya yi divide and rule yake ruling ɗin mutane. Kun gane? Saboda haka daga nan to ka san mata, inda in kana so duk ko mace tana sauke Qur'ani a cikin makaranta, in kana so ka gane imaninta, to in mijinta zai yi aure bata daga hankali ba, to shine zaka gane Qur'anin tana amfani da shi. Wallahi ko malama ne tana karanta Qur'ani yaya kaza kaza, billahi lazim wata in mijinta zai aure ranar zaka ga ta birgice, ni ba na so ba na mai da son ne ware saboda haka. Ba daidai ba ne. Wannan duniyan nan, ko kin so shi ko baki so shi ba, ko kin girmama shi ko baki girmama shi ba, za ku tafi. Ko ya mutu ya barki, ko ki mutu ki bar shi. Mene a duniyan nan? Menene a duniyan? Belle in ke mata ma, ke ne matarsa ma, ai ke kin fita kin bar mata suɗi, duk wanda za ta shigo suɗi ne. Amma ku mata an kasa, yanzu na zaka ga mata an buga kwakwalwarsu, kuma mata yan uwansu akwai shaidanu babu a Najeriya amma.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.